Juma'a, ga kanun labaran duniya. A Najeriya, rikicin masarautar Kano ya ta'azzara bayan da babban kotun ƙasar ta soke dukkanin naɗe-naɗen da gwamnan jihar ya yi a masarautar. Shugaban Faransa Emmanuel Macron da takwaransa na Senegal Basiru Diomaye Faye sun sha alwashin haɓaka dangantakar ƙasashen biyu a haɗuwarsu ta farko. Miliyoyin mutane ne ke fama da tsananin zafi a sassan duniya tun da aka shiga cikin yanayin zafi gadan-gadan. To ga labaran daki-daki. A Najeriya, babbar kotun tarayya da ke Kano ƙarƙashin mai shari'a Abdullahi Liman ta yanke hukuncin da ya soke dukkanin naɗe-naɗen da gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya yi a masarautar Kano. Muddin wannan naɗin an yi shi ne bayan umarnin kotu na fari. To sai dai kotun ta ce ta gamsu da matakan gyaran dokan masarautu da majalisar dokokin Kano ta yi, kamar yadda wakilinmu Abubakar Isa Ɗan da ya shaida mana.
Yayin hukuncin dai, mai shari'a Liman ya bada umarnin a tsaya inda ake a umarnin farko da ya bayar, inda ya ce hakan na nufin cewar kotun ta yi watsi da duk wani naɗi da gwamna Abba Kabir ya yi a bayan umarnin kotun na farko. Amma kuma ya ce kotun ta gamsu da tsarin da majalisar dokokin jihar Kano ta bi wajen sauya dokar masarautu. Barista Muhammad Waziri shine lauyan masu ƙara.
Alƙali ya yi hukunci akan cewa duk abin da aka yi bayan ta ba da oda, ba bi wani odan kotu ba. Duk matakin da aka ɗauka bayan ya ba da oda, ma san da wannan oda aka ɗauka wannan matakin gaba ki ɗaya, wannan matakin kotu ta rushe.
To ko yaya ɓangaren waɗanda ake ƙara suka kalli wannan hukunci? Ga barista Idi Alkali, wanda shine lauyan masu ƙarar.
Domin da a ce yau babu wannan doka, to za a iya a ce a dawo mana wancan korarrun sarakuna. Amma tun da wannan doka na nan, ita ce dama burinmu, kuma ita ce abin godiya ga Allah da cewar ba a taba mana ita ba. Duk wani abu da kotu ta faɗa akan maganar abin da aka yi bayan doka, ba mu damu da shi ba, domin gwamna dai shi yake da ƙarfi, shi yake da powers ɗin abin da zai yi bayan an yi doka. Kuma abin da jama'a ba su sani ba, abin da aka ce gwamna ya faɗa, ai an yi shi ne bayan an riga an tabbatar da doka kamar inda kotu ta faɗa. Saboda haka alhamdulillahi, wannan ruling ya mana daɗi, mun karɓe shi da hannu biyu.
Har dai lokacin haɗa wannan rahoto babu wani labarin tarzoma ko tashin hankali a sassan birnin Kano a bayan wannan hukunci. Ko da dai wasu ƙwararan majiyoyi da ke kusa da waɗanda ake ƙarar sun ce za su ƙalubalanci wannan hukunci a nan gaba. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.
To har ila yau akan wannan batu, gwamnatin jihar ta Kano ta bada umarnin rushe fadar sarki da ke unguwar Nasarawa, inda Aminu Ado Bayero yake da zama a yanzu haka. Har ila yau kuma gwamna Abba Kabir Yusuf ya baiwa kwamishinan 'yan sanda umarnin fitar da Aminu Ado Bayero daga gidan nan take. Ga ƙarin bayani da kwamishinan shari'a na jihar Barista Haruna Daideri ya yi wa Abubakar Isa Ɗandago.
Umarnin tsohon sarki ya fita daga gidan Nasarawa domin gidan gwamnati ne, ba gidansa ba ne. Kuma ba da sahalewar gwamnatin jihar Kano ma ya shiga gidan ba.
Wani abu za ku yi gidan?
Ai gyare-gyare ne aka ɗauko za a yi wa gidan masu yawa ma kuwa, ciki da waje. Domin me? Saboda dama yana da buƙatar gyare-gyaren.
To kuma a daidai ce sai yanzu za ku yi gyare-gyaren sai da wannan lamura suka taso.
Akwai wani lokaci da aikin gwamnati yake tsayawa? Aikin gwamnati ka iya tasowa a ko da yaushe. Duk lokacin da gwamnati ta yi niyyar aiwatar da aiki, ko a cikin wani irin yanayi ne, za ta aiwatar da shi. Saboda haka ai babu wani abu da za a kawo wanda zai gurɓata tunani game da wannan.
Gyare-gyaren?
Ai immediately muka ce.
Da barista Haruna Dederi kenan a bayanin da yawa Abubakar Isa Ɗandago. Adadin mutanen da suka rasa rayukansu a cikin wata guda saboda ambaliya a jamhuriyar Nijar ya kai 21, yayin da sama da mutane 6,000 suka rasa mahallansu, kamar dai yadda rahoton hukumar kula da ayyukan agajin gaggawa ta ƙasar ya bayyana. Gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta soke lasisin gudanar da aikin kamfanin ƙasar Faransa Orano a Imuraren da ke Agadez, ɗaya daga cikin manyan filayen haƙar ma'adinai a duniya da ya ƙunshi makamashin uranium. Nura Ado Suleiman na da ɗauke da ƙarin bayani.
Cikin wata sanarwa da ya fitar, kamfanin na Orano ya ce gwamnatin Nijar ta ɗauki matakin soke lasisin nasa ne duk da cewa ya riga ya fara gudanar da ayyuka a filin haƙar makamashin na uranium da ke arewacin ƙasar daga ranar 12 ga watan nan na Yuni, bayan da ya cika dukkanin sharɗan da mahukunta suka gindaya. Jim kaɗan bayan juyin mulkin da suka yi a shekarar bara ne dai sojojin Nijar suka sha alwashin sake nazarin yarjejeniyoyin haƙar ma'adanan da aka baiwa kamfanoni a faɗin ƙasar. Kan haka ne kuma suka yi gargaɗin ƙwace lasisin haƙar uranium a katafaren filin na Imuraren muddin ayyukan Orano ba su kankama cikinsa ba daga ranar 19 ga watan Yunin nan da muke.
La'akari da cewar an shafa shekara da shekaru da bashi lasisin, amma kuma ya gaza fara ayyuka a wajen. Ƙididdigar ƙwararru dai ta nuna cewar akwai makamashin uranium kimanin tan 200,000 shimfiɗe a ƙarƙashin filin haƙar ma'adanai na Imuraren da ke garin Agadas.
Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Taron duniya da aka fara jiya Alhamis a Faransa ya ce an samu alkawuran dala biliyan 1 da miliyan 200 waɗanda za a yi amfani da su don taimakawa Afirka saboda ta iya samar da allurar rigakafi na yaƙi da cututtuka. Shirin da ake kira Gavi, wanda babbar manufarsa ita ce tallafawa ƙasashe masu tasowa a fagen kiwon lafiya, ya buƙaci dala biliyan 9 ne don cimma nasarar samar da alluran rigakafi da ake buƙata a Afirka daga shekarar 2026 zuwa 2030. To koya masana kiwon lafiya ke kallon wannan shiri? Tambaya kenan da muka yi wa Farfesa Balaraba Sani Garko, ƙwararre a fannin lafiya.
Wato wannan al'amari ne mai kyau, saboda akwai abubuwa da suke kawo tarnaki ga yadda da alluran rigakafin da ake kawo su daga wasu ƙasashe, saboda akwai zargi na waɗansu abubuwa ga waɗansu mutanen da ba su gama fahimtar menene manufar allurar rigakafin ba. Saboda haka idan ƙasashen Afirka suka zo, su wanda suke da ilimin kimiyyar su suka yi alluran da kansu, ina ganin wannan zai taimaka wajen kawar da waɗannan zarge-zargen, kuma zai ƙara watakila ta goma shi a wajen amsar waɗannan allurar rigakafi ɗin, wanda kowa da kowa zai amshe tuna dai a ƙasar aka yi su. So ina ganin abu ne mai kyau kuma tunani ne mai kyau wanda aka yi, saboda gaskiya in aka ce ana shigo da su ga wata ƙasar, kamar dai lokacin da aka yi irin na polio, ce an yi su a guri kaza, an yi su a guri kaza, za a ce an sa waɗansu abubuwa wanda ba a yarda da su ba. So ina ga zai kyau a ce Afirka, ƙasashen Afirka su yi da kansu, zai taimaka wajen karɓar wannan da kuma manufofin da ake da su na wannan allurar rigakafi, insha Allah.
Farfesa Balaraba Sani Garko kenan. Shugaban Faransa Emmanuel Macron da takwaransa na Senegal Basiru Diomaye Faye sun haɗu a karon farko a birnin Paris a jiya Alhamis, inda suka sha alwashin yaukaka dangantaka. Macron da Faye, wanda aka rantsar da shi a ranar 2 ga watan Afrilu, sun gana ne a gefen taron dogaro da kai kan samar da allurar rigakafi a nahiyar Afirka. Mabambantan sanarwowin da gwamnatocin ƙasashen biyu suka fitar sun ce shugabannin sun bayyana aniyar ba da ƙarfi wajen haɗin kan ƙasashen. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Mafi yawan ƙasashe a duniya na fuskantar matsanancin zafi a yayin da ake dabda shiga lokacin bazara. Lamarin da masana ke cewa ba a taɓa ganin makamancinsa ba a cikin shekaru 2000 da suka gabata. To sai dai tuni aka fara alakanta tsanantar zafi da kuma da watan da kuma dumamar yanayi. Ga rahoton Muhammad Nasiruddin.
Masana a Asia da Turai sun yi gargaɗin cewa rahotannin yanayin da ake samu a nahiyoyin zai iya yin sanadiyar mutuwar dubban mutane. A rahoton da hukumomin ƙasar Saudiya suka saki, ya ce ɗaruruwan mahajjata ne suka rasa rayukansu sakamakon zafin da ya tsananta har na tsawon maki 51 a ma'aunin Celsius. Hatta ƙasashen da ke gaɓar tekun Mediterranean ma sun fara fuskantar irin wannan matsanancin zafi, inda hakan ya haddasa wutar daji daga Portugal zuwa Girka da kuma ƙasar Algeria da ke arewacin Afirka. Hukumar kula da hasashen yanayi ta Amurka ta sanar da cewa a yankin arewa maso gabashin ƙasar da kuma wasu sassa na fama da wannan matsala ta zafi, inda aka rawaito cewa sama da mutane miliyan 86 suka tsinci kansu a wannan yanayi a jiya Alhamis. Yayin da a ranar Larabar da ta gabata aka fuskanci matsanancin zafin da masana ke cewa an share akalla shekaru 55 ba a samu makamancinsa ba.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce a kasarsa na buƙatar makamai daga Amurka ne don ci gaba da yaƙin tabbatar da wanzuwarta. Yana wannan jawabi ne kai tsaye ga gwamnatin Amurka bayan da ta cicike shi sakamakon korafin da ya yi akan rashin samun makamai daga gare ta kamar yadda ya kamata. Kalaman na Netanyahu sun zo ne bayan da ya fusata fadar gwamnatin Amurka da wani saƙon bidiyo a wannan makon, inda ya ce tana yi wa ƙasarsa ƙaurin makamai. Amurka ta ce ana dab da yiwuwar aiki ana watan tana duba yiwuwar aikewa da jirgin ruwa guda na babamai mai nauyin fam 2,000 ne kawai, sakamakon fargabar da take kan yadda Isra'ila ke amfani da su a yankunan Gaza da ke da cinkoson jama'a. Kamar yadda aka saba a duk Juma'a, wa jaridar Aminiya na fitowa, kuma a sashen Hausa na Arafa ya tattauna da editan jaridar Samalan Salihu Makera.
To babban labarinmu ya mai da hankali ne kan saƙon sallah da shugaba Bola Tinubu ya miƙa 'yan Najeriya, da ciki yake cewa Najeriya tana buƙatar 'yan ƙasa masu dakarwa don ta ci gaba. To sai kuma muka tuntuɓe su Talakawan ƙasan suka ce to ya fara nuna misali. Sannan kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a da ɗaiɗaikun mutane sun ce ai shi Tinubun ma alaƙarsa da talakawa ta riga ta yanke. Wato bai san halin da suke ciki ba ne. Yayin da jam'iyyar YPP take cewa kiran ma rashin adalci ne, domin wani irin sarƙa ake so su yi. So da dai hujjojin da kowa ya kawo.
Haka.
Sai labarinmu na biyu, rashin hawa ya sa bikin sallah ya zama lami a Kano. Akwai kuma yadda aka yi bukukuwan sallan a sassan Najeriya. Sai rikicin sarautar Kano, APC ta nemi Kwankwaso ya iya bakinsa. Ka san a 'yan kwanan nan ya tada kura cewa ana so a kafa dokar ta ɓaci a jihar. To shine APC ta ce to ya kamata a matsayin sandar tijo ya iya bakinsa. Akwai labarin kashe 'yan bindiga 80 a Katsina da sojin sama suka yi. Akwai kisan mutum shida da 'yan bindiga kuma suka yi a Sokoto. Akwai kuma sanatawa mako yana cewa akwai inda siyasar Ubangida take zama haɗari. To dandalin mun nishaɗi kuma Hadiza Gabon ce ta sa aka kama Hadiza Sani. Rahama Sadau kuma ta je ta yi belinsa. Sannan Bashir Mai Shadda ya ce ya gaji da fitinar da mata suke masa na son a sa su a fim.
To bari mu leƙa ƙasashen ƙetare mu ji da ina za mu fara kuma.
To a ƙasashen ƙetare mun yi rahoton musamman ne guda biyu. Na ɗaya kan sanya ɗaruruwan coci a kasuwa a Scotland ta ƙasar Birtaniya.
To.
Sai kuma rusa majalisar yaƙi da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi.
To akwai ɓangaren al'ajabi?
Al'ajabi akwai mutumin da ya kashe naira ɗaya ɗai ya kashe tsabar kuɗi sama da naira miliyan 200 domin yin zanen tatu a jikinsa. Sannan kuma akwai wanda ya sake kafa tarihi karo na uku wajen yin rubutu da karan hanci a karo na uku.
Hancin biro dai gare shi kenan.
Kawai hancin yake rubuta abubuwa yana har ma yana ba da tazara tsakanin baki da baki. Sai kuma ɗaura wani shekara 2 kan ɓatanci ga gidan cin abinci.
To fa.
Shi gidan cin abinci ya ɓatanci aka ɗaure shekara 2.
Ya ɗebo da zafi.
Sai wasanni kuma mun yi nazarin 'yan ƙwallo 58 'yan asalin Afirka ne da suke buga gasar nahiyar Turai ta 2024 a Jamus a yanzu haka.
Lallai suna da yawa.
Asalin su 'yan Afirka ne, amma ga sunan su ne da su ake fafata. Jiya ma ana jin ɗaya daga cikin su wani ɗan Najeriya ne shi ya ci wa Jamus ƙwallo. Sannan kuma Ronaldo ya sake kafa tarihi a gasar nahiyar Turai, yanzu ya shine ɗan wasa ɗaya ce duniya da ya buga gasar sau shida, kuma dama shine ke kan gaba da yawan zura ƙwallo a tarihin gasar inda ya ci ƙwallo 14.
To muna godiya da muka tattauna da kai.
To ma muna godiya.
Kamar yadda aka saba a kowace ranar Juma'a, filin ra'ayoyin ku masu saurare na ba ku damar tofa albarkacin bakin ku kan batutuwan da ke ci muku tuwo a ƙwarya, kama daga tsaro, siyasa, tattalin arziki da kuma zamantakewa. Ku bayyana ra'ayinku ta shafinmu na Facebook ko kuma manhajar mu ta WhatsApp. Sai mun ji daga gare ku.
To madalla, muna dakon ra'ayoyinku, yanzu kuma je shirin mu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake haɗuwa ta cikin shirin Lafiya Jari Ce daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI tare da ni Azima Bashir Aminu. Shirin Lafiya Jari Ce bisa al'ada kan taɓo batutu wanda suka shafi kiwon lafiya ko kuma a lokuta da dama ya lalubo ƙalubalen da fannin lafiyar ke fuskanta don magancewa. A yau shirin Lafiya Jari Ce zai leƙa ƙasar Saudiya don duba halin da lafiyar mahajjata ke.